Sashen Hausa na TCR ke magana. Ga kanan labaran namu. A nan gida Najeriya za ku ji cewa ana zargin wani ango da hallaka amaryarsa da wuƙa har lahira, ya kuma cinna mata wuta a gidan da suke zaune. Za ku ji cewa gobara ta laƙume dukiya mai tarin yawa a kantin Kwari da ke jihar Kano. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 200,000 ne suka tsere daga Lebanon saboda hare-haren Isra'ila. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da Nisa Biyu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR, yau Lahadi 6 ga watan Oktoba shekarar 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Rabiul Akhir, hijirar fiye tana da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Rikici tsakanin wasu ma'aurata ya kai ga mutuwa a Legas ranar 4 ga watan Oktoba na shekarar 2024, yayin da Motunrayo wato Olani mai shekara 30 ya daɓa wa amaryarsa Ola Jumoke mai shekara 25 wuƙa, sannan ya kulle ta ɗaki da ke Amazing Grace Estate a Elepe Ikorodu tare da cinnawa gidan wuta. A cewar Benjamin Hundeyin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Lagos, Olani ya kuma raunata kansa bayan aikata wannan laifi. Rahotanni sun ce 'yan sanda ne da suka kashe gobarar, inda suka gano gawar Olajumoke da raunuka a jikin gawarta. Daga bisani sai aka yi wa mai laifin Olani magani, aka sallame shi, sannan aka tsare shi domin ci gaba da bincike. Binciken farko da aka yi ya nuna cewa ya daɓa wa Olajumoke wuƙa ne a lokacin da rikicin nasu ya yi kamari. Wato ne aka ajiye gawar domin bincike, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike a halin yanzu. Kuna iya ci gaba da bibiyar mu don jin ƙarin bayani, wato don har yanzu muna kan matakin neman ƙarin bayani na kan lamarin. A arewa maso wato yammacin Najeriya za ku ji cewa wata mummunar gobara da ta kama a babbar kasuwar Kantin Kwari a Kano a daren ranar Asabar ta lalata kayayyaki da kadarori na miliyoyin naira. Rahotanni sun nuna cewa masu shagunan sun fafata sosai domin ganin cewa sun shawo kan gobarar, amma ƙoƙarinsu ya ci tura. Alhaji Hamisu Sabo, wanda wato ɗan kasuwa ne a kasuwar, ya bayyana wa jaridar Blueprint a Najeriya abin da ya faru. A cewar sa, wani ne ya kira shi da misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ranar Asabar cewar kasuwar fa tana nan tana ce da wuta. Da isassa wurin, shaguna biyu ne kawai suke ci, amma daga baya komai sai ya canja, wuta ta mamaye kasuwar. Kasuwar Kantin Kwari ta kasance babbar cibiyar kasuwancin saƙa da tufafi a Najeriya da yankin Sahara na Afirka, lamarin da ya sa gobar za ta iya zama babbar illa ga tattalin arzikin yankin da ma Najeriya. A halin yanzu dai ana cigaba da gudanar bincike kan lamarin, inda hukumomi ke ƙoƙarin gano musabbabin tashin gobarar. Idan muka ƙetara za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 200,000 ne suke ficewa daga Lebanon zuwa Siriya mai makwabtaka da ita sakamakon hare-haren Isra'ila da ake kaiwa. Babban kwamishinan majalisar wato mai kula da 'yan gudun hijira Filippo Grandi ya ce wannan adadi ya ƙunshi 'yan Lebanon da 'yan Siriya da ke zaune a Lebanon. A nan da nata ɓangaren, gwamnatin Lebanon ta ce adadin mutanen da suka fice daga ƙasar zuwa Siriya ya kai 300,000. Wani hari da Isra'ila ta kai jiya a Juma'a ya fada kusa da mashigar kan iyakar ƙasashen biyu, lamarin da ya hana ababen hawa bi ta mashigar. Sojojin Isra'ila sun ce wato sun kai harin ne kan mayaƙan Hezbollah a kusa da mashigar ta Masna, wadda suka yi ikirarin cewa ƙungiyar na neman ta safarar makamai zuwa Lebanon. A zuwa yanzu dai ana ci gaba da wato batakaci a can yankin Gabas na Tsakiya. Har ila yau za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a kudancin Beirut, wajen da ke wato cibiyar Hezbollah take. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragen yaƙin ta sun kai hari a cibiyoyin gudanarwar ƙungiyar Hezbollah a babban birnin ƙasar Lebanon. Wani jami'in Hezbollah ya ce ƙungiyar ta daina samun zarafin magana da Hashim Safieddine, wanda ake tunani shine zai gaji tsohon shugabanta Hassan Nasrallah da aka kashe a makon da ya gabata. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce harin Isra'ila na ranar Juma'a ya kashe mutum 25, kuma wasu fiye da 120 sun samu munanan raunuka. Hezbollah ma ta harba makaman roka da yawa a arewacin Isra'ila a ɗan lokutan da suka wuce, inda rahotanni ke cewa harin ya faɗa kan gidajen mutane a Isra'ila. To, duka duka labaran kenan, yanzu sai kuma labarin wasanni. A nan gida Najeriya za ku ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta sanya hannu kan yarjejeniya da kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, ɗan wasa Shehu Abdullahi, domin taka mata leda a gasar Premier Najeriya ta kakar wasa mai zuwa. Tuni 'yan wasan suka shirya haskawa a wasan Kano Pillars da Sunshine Stars gobe a yau Lahadi. Idan kuma muka ƙetara zuwa Ingila, za mu ga inda aka fafata a wasannin Premier har Liverpool ta lallasa Crystal Palace da ci 1 mai ban haushi, wanda hakan ya ba wa Liverpool dama.
Damar zama daren akan tebur na Premier. Ita kuwa Arsenal ta samu Southampton ne ta mata ci 3-1, yayin da wato Brentford ta samu Wolverhampton ta mata ci 5-3. Ita kuwa Leicester ta yi wa Bournemouth ci mai ban haushin, yayin da Man City ta ƙwace kanta da ƙyar a hannun Fulham da ci 3-2. West Ham United ta lallasa Ipswich Town da ci 4-1, yayin da Newcastle da Everton suka tashi wato can jaras. A La Liga kuwa za ku je da Espanyol ta samu Mallorca ta mata ci 2-1, yayin da Osasuna da Getafe suka tashi kunnen doki. Las Palmas kuwa ta sha kashi a hannun Celta Vigo da ci 1 mai ban haushi, yayin da Rayo Vallecano ta samu Real Valladolid ta mata ci 2-1. Ita kuwa Real Madrid ta yi Villarreal ci 2-0. To jama'a, da wannan muka muku ƙarshen shirye-shiryen namu na wannan lokaci. To amma kafin na sallama da ku, ga kanun labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa ana zargin wani ango ya hallaka amaryarsa da wuƙa har lahira, ya kuma cinna wa gidan da suke zana wuta. Gobara ta laƙume dukiya mai tarin yawa a kantin Kwari da ke birnin Kano. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 200,000 ne suka tsere daga Lebanon saboda hare-haren Isra'ila. Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a birnin Beirut, wato babban birnin Lebanon da ke Gabas ta Tsakiya. Kuna iya ci gaba da bibiyar mu ta shafukan na TikTok da YouTube da Facebook da sauran wato shafukan sada zumunta domin samun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu.